Kamar yadda kuke ji kuke gani, muna a wannan shahararriyar kasuwa ta dabbobi da ke nan Gusau, wadda aka fi sani da kasuwar Kara. Kuma muna tare da Sarkin Zango, inda za mu tattauna tare da shi akan al'amuran da ya shafi kasuwanci da koyar da kullum. Ranka ɗaya, muna ma barka da zuwa, kuma gashi mun shigo a wannan kasuwa.
Wa alaikum salam.
Da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Lawali Abdullahi mai shari'a.
Abdullahi, kasancewa kana ɗaya daga cikin shugabanni na jihar Zamfara, gashi mun ziyarce ku, kuma a kwanakin baya mun ga yadda hukumar farin kaya wadda aka san da civil defense sun kama dabbobi. Menene gaskiyar wannan lamari?
Alhamdulillahi, kama dabbobin da sun kai tabbas gaskiya ne. Domin mutanenmu ne waɗanda suka je kasuwar Tsafe, da yake gwamnati ta rufe kasuwar, to su ne wasu sun kaɗan yi kurakurai, ko in ce sun kai kuskure, suka je kasuwar suka sayo dabbobi. Su kuma jami'an tsaro, tun da har gwamnati ta ba da umarnin rufe kasuwa, shi yasa suka kama su.
To mun ga ita hukumar farin kaya tana claiming kamar wannan kaya ne wanda aka ɗauko na sata, amma kasancewa ku shugabanni ne, na san za a zauna da ku kuma za ku mai da bahasi a kai. Menene aka kai ƙarshen matsaya?
To alhamdulillah, ni dai na tabbatar da kasuwa suka so shanun nan. Domin me aka kasuwa suka so su? Akwai ƙa'idodi waɗanda aka sa na kasuwa, su ne a yi hoto da mai dukiya da dillali. Sa'ilin nan a ba da POS na gwamnati, a ba da receipt na local government, a ba da receipt na sarkin zango, wanda yake duk wa'annan ni na gani su ga shanun nan. Kowane na gani su, da yake mutanen ma daga ƙarshe kowane an je an ba shi rantsuwa da Alƙur'ani cewa kasuwa ya sau kuma ya cika ka'ida, kuma na ga an ba su dukiyarsu.
Yanzu idan za mu fahimta, an kai ƙarshen wannan matsala ke.
Lalle ni dai abin da na fahimta, tun da gabana nan kowane ya zo da dukiya ta nan ina kara, duk da yake ban je gurin ba, amma na ga kowane ya zo ya kama dukiyar shi, kaga ina da tabbacin cewa an ba su kayansu.
Yanzu a ya yanayin kasuwa yake? Yau gashi mun ziyarci wannan kasuwa taku, kuma mun ga yadda ake hada-hada na kasuwanci. Na san kafin ma mu samu ganin ka sai da muka bi layi, saboda kowa yana tare da irin korafin shi haka da sauransu. Ya yanayin kasuwa take?
A kasuwa alhamdulillah, saboda in ka dibi yanayin kasuwan mu tun da wanga lokacin ya kama da muka ga fara ganin samun zaman lahiya fara kan kama, kaga yadda kasuwar take. Kuma abun da zai ci gaba kenan, tun da mun fara ganin alamu na zaman lahiya fara sauka cikin jihar mu.
Kasancewa wannan sabon gwamnati ce ta His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, kuma gwamnati ce wadda take da ƙudurora daban-daban, kama daga 'yan kasuwa, kama daga duk dai kowane fanni ana son a tallafa mai. Wane kira za ka yi da gwamnati na a zo a ƙara tallafa maku na irin kasuwancin ka? Kasuwancin ko ba irin 1,000 ba ne, 2,000 ba, yana buƙatar miliyoyin kuɗi ne, kuma mun san daga nan kuna ɗaukar shanu kai su Lagos, Ibadan da sauransu. Wani kira za ka yi a jimlace ga gwamnatin jihar Zamfara?
Alhamdulillahi, wannan gwamnati duk da yake muna mata kyakkyawan zato, kuma ga abin da muka ba da goyon baya hudodin gwamnati ta sani, kuma muna kyautata zaton lokacin duk da gwamnati za ta taimaka ma 'yan kasuwa muna kan sahun gaba, domin duk abin da a ka'ida na gwamnati muna cika shi. Gwamnati ta kawo mana POS, mun ba da goyon baya, mun yi kira ga jama'a mu ana biya. Ta kawo mana receipt na local government, muna biya. Duk abin da a haƙoƙa na gwamnati mun cika, kuma muna yin shi 100%. Don haka ni ina ma wannan gwamnati kyakkyawan zato, duk tallafin za ta bawa, na san kafin ta nemi wasu 'yan kasuwa sai ta neme mu.
To da ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'umma masu saye da sayarwa na yau da kullum?
Alhamdulillah, kiran da zan yi ga al'ummar mu na aji tsoron Allah. Duk abin da mutum zai yi ya kamanta gaskiya. Duk dabbar da ka san ba halattatta ba ce, halattatta ce, a nisance ta. Domin ba a cewa duk gaba ɗaya ba a samun dabbobi wanda an na gaskiya. Akwai waɗanda suna dabbobi nasu ne, kiwon su ne, wasu haihuwa masu an kai. To don Allah don Annabi, kiran da nake ga al'umman mu, duk wadda dabba abba ta gaskiya ba, don Allah a guje ta, a nisance ta. Kuma duk kasuwar da gwamnati ta ce ta ruhe, don Allah ina kira ga al'ummar mu a nisance ta, kada kowa shi ji. Kiran da nake kenan ga al'ummar mu 'yan kasuwar mu na dabbobi.
Masu kallon mu da sauran mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, karo na farko a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Sarkin Zango na Gusau kuma na wannan kasuwa, inda muka tattauna tare da shi akan abin da ya shafi kasuwanci da kuma al'amuran da suka faru, kuma ya walwale mana irin wayannan matsaloli. Kuma yanzu wannan matsala ta kai ƙarshe, kusan kowa dai ya koma ga dabbar shi, kuma harkoki sun gudana. Muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu da kuma sauraron wannan kamfani na Bahasan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara.
Alhamdulillah, ina godiya ƙwarai.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.